Cewa waɗannan kwanaki da za mu shiga guda 10 watanni ne da ake son a dage. Shi yasa wani malami da ya zabura ma sai da ya kawo ayyuka 173 wanda yake ganin duk aiki ne na nafilfili da ya kamata mutum ya zabura kawai. In ba za ka iya, ba ya ce duka tashi kai su ba ne, a'a, kadde in ba za ka iya wancan ba, wani yana da ruwa ba zai iya ba da kuɗi ba, wani yana da kasala ba zai iya sallar dare ba, wani ba zai iya yin azumi ba, wani ba zai iya duba mara lafiya ba. To ga aikin alheri nan, kakkace dai kai baka da abin da za ka yi. To daga ciki ya ce na farko sallar farilla, ka kula da farilla, san dai dole da ba kula da ita. Akwai sallar nafilfili, azumin ranar nafila, azumin ranar Arfa, yin sadaka, faɗan la ilaha illallah, tasbihi subhanallahi, kai ta faɗa alhamdulillah, kai ta cewa Allahu akbar, kai ta cewa la hawla wala quwwata illa billah. In mai kiran sallah yana kiran sallah kuma bai ta tare da shi, kai ta istighfari, kai ta yin addu'a, kai ta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ta tilawa alqur'ani, ka dinga bibiyar fassara alqur'ani, kai ƙoƙari ka haddace wani ɓangare na alqur'ani, kai ƙoƙari ka je a koya maka karatun alqur'ani, ka je ka koyi tafsiri, ka je ka koyar da koda yara ne ka koya musu suratul Fatiha, ka je ka tuba daga wani kuskure da kake, ka yi ka ƙara biyayya ga iyayenka, ka sadar da zumunta, ka sadar da zumunta ga wato mutanen da suke da alaka da iyayenka kamar dangin babanka da dangin babanka, ka je ka girmama bako in kayi, ka wato raka bakon in zai tafi, ka kyautata alaƙarka da makota, ka yaɗa sallama, ka ciyar da mai buƙata, ka kyautata maganarka, ka yi tsayuwar dare, ka kula da sunnoni rawatib, ka dinga kai sallar duha, ka kiyaye zikirin safe da na yamma, ka kiyaye zikirin da ake na shiga gida da na fita, ka dinga yin wato abin nan alwala in zaka kwanta bacci, ka kula da wankan juma'a, ka sa turare, ka je masallaci da wuri, ka je kusa da liman, in ka ga wata kafa ka toshe ta, ka cika sahu, ka dinga murmushi, ka dinga tunani a cikin ayoyin Allah, ka kuma haƙuri da mutane da suke cutar da kai, da kuma ka yi kyakkyawan mu'amala da mutane, ka zama mai tausasawa, mai bi a hankali, ka zama mai sakin fuska, ka zama mai haɗiye fushi, ka zama mai cika alkawari, ka zama mai kai sallar tuba, ka yi raka'a biyu bayan ka yi alwala, ka yi wa wani nasiha, ka koya ma jahili karatu, ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi hani da mummuna, ka taimaka wanda aka zalunta, ka rintsa idan ka gabarin kallon haram, ka ziyarci yan uwanka saboda Allah, ka je jana'iza, ka je kai wa wanda ya samu musifa ta'aziyya, ka duba mara lafiya, ka je ka amsa wanda ya kira ka zuwa wani taro na alheri, ka kuma kwantawa da wanda ya shiga tashin hankali, ya shiga damuwa, ka je ka lallashe shi, ka je masallaci ka jira a kira sallah kana can, ka je halka ta koyan ilimi a masallaci, ka girmama malamai, ka yi raddi ga shubuhohi in kana da ilimin da zaka iya musu raddi, ka yaɗa sunnoni, ka kuma wato ba da kyauta, ka yi musafaha, ka gaisa da mutane, ka girmama babba, ka kuma biya wanda ake bi bashi, ka karanta wa mutum mai buƙata din bashi, wanda kake bi bashi ka jinkirta masa sai ya samu, ko ka yafe masa bashin ko ka rage masa yawansa. Sannan idan wani ya ana bin sa kuɗin wuta ko kuɗin ruwa ko fayil ɗinsa ko bil ɗinsa na asibiti ko na makarantar yaransa, ka je kawai sai ya zo ya ji an ce an biya masa. Ka shiga gaba ka nema mutum alfarma inda za ka iya, wanda ya nadama kana bin sa haƙi ka ce ka yafe masa. In ka ga abin da zai cutar da mutane akan hanya ka ɗauke shi, ka zama ka ɗan rage kayanka da kake siyarwa a wajen siye ko wajen siyarwa. In ka ga musulmi ya yi kuskure ka suturta shi, kai masa nasiha. Sannan ka ɗauki nauyin maraya ko da guda ɗaya ne, ka kyautatawa wacce take wato bazawara, ka je ka gina masallacin zaka iya, ka nuna wa wani ya aikata alheri, ka buga littattafai, ka yaɗa ilimi a intanet, ka yi wa'azi, ka kuma wato yaɗa shi, ka bayar da taimako ga ragon layya ga wanda ba shi da shi, ka taimaka wani ya aure ko kuma yana auren ka taimaka masa ya ƙara riƙe auren. Wasu suna yin faɗa kai ƙoƙari ka sulhunta su. Sannan wato abokanka su zama mutanen kirki. In za ka iya yin waƙafi kai a wannan lokacin, ka je ka yi aikin hajji in za ka iya, ka so wani saboda Allah, ka yafe wanda ya cuce ka, ka taimaka wa mutum ya koyi sana'a ko kuma ka taimaka masa ya samu jari, ka sanya wa mutum cikin farin ciki, ka ciyar da abinci, ka shafi kan maraya kai masa kyauta, ka kula da alwalarka, ka kuma wato ɗauki nauyin ‘ya'ya mata na danginka ko na ‘yan uwanka, ka kuma bayar da gudunmawar ciyarwa, ka ƙara wa iyalanka ciyarwa da ‘ya'yanka. Sannan kuma wato kai hidima a gidanka. In mace ce kuma ta yi da'a ga mijinta, ta yi hidima ga gidanta. Ka je kawai ka share masallaci, ka ba da ruwa kawai, ka sai fiya wata ana zafin nan.
Kawai ka je ka siya ka raba mutane, ka kuma gode wa abin kirki wanda ya maka abin kirki, kai masa godiya, kai masa addu'a, sannan kai kuka saboda tsoron Allah, ka roƙi Allah ya sa kai shahada a tafarkinsa, ka kuma ci abinci tare da jama'a, ka kuma sanya fararen kaya, in kana da furfura ka ɗan yi mata ɗan abin nan da ka ɗan yi mata ɗan tiri da lalle. Sannan ka je akalla ka samu wani guri ka shuka bishiya, ka bata ruwa, in ta fito ta tsaya sai ka samu lada. Ka biya wa wani bukatarsa yadda zaka iya taimakonsa, ka istighfari wa muminai maza da mata, sannan kuma ka kula da matarka, wanda yake buƙatar addu'a kai masa. In zaka iya wankan mamaci da siyan likafani ka bashi ka yi. Sannan an zo sahur kai gaggawa ka buɗe, ka jinkirin sahur, ka kuma wato yi wa mutum fatan alheri, ka taimaka masa in ya samu wata ni'ima, ka rubuta wasiyarka, sannan kuma ka yi wa mutum tufafi ka bashi, ka sai takalmi ka ba mutum. Zaka sa takalmi ka sa da dama, sannan zaka cire ka cire da hagu, ka sha ruwa a zaune. In ka ga mutum zai rasu ka laƙana masa kalmar shahada. In zaka fara abu ka fara da bismillah, ka yi asuwaki, ka kuma wanda yake bin ka bashi ka ƙoƙari ka biya, ka yi salatul istikhara, in abin kirki ya zo kai sujudu shukuri, sannan kuma kada ka dinga kakai rantsuwa akan ƙarya, ka taimaka wa kuma iyalanka a cikin gida, sannan kuma ka tafi zuwa ga masallaci ka je ka kai aikin kirki, sannan kuma in za ka yi sallah ka sa sutura, ka kyautata muryarka da karatun Qur'ani, in za ka shiga guri ka nemi izini, in mutum ya yi atishawa ka ce masa yarhamukallah, sannan kuma ragonka da za ka yanka ya zama mai kyau, mai lafiya, ya cika sharaɗi, sannan ka zauna bayan sallah asuba kai ta ambaton Allah har rana ta fito, sannan kuma ka kyauta ka aika wato taimako ga wanda yake nesa kuma yana da buƙata, sannan ka umarci iyalanka da 'ya'yanka da yin sallah in kana da su, sannan kai sallah raka'a biyu lokacin da ka shiga gidanka da lokacin da ka fito, sannan kuma in ka tashi daga bacci ka goge abin nan ɗin baccin, kuma kai addu'a, ka karanta ayoyi 10 na ƙarshen suratul Ali Imran, ka cika alwala, ka kuma in ka yi atishawa ka ce alhamdulillah, in wani yayi ka ce masa yarhamukallah, sannan kuma in wani ya zo yana neman a nuna masa hanya, da Allah ina ne hanyar kaza, ka nuna masa. Sannan ka yi sallar shafi'i da wutiri ka ce subhanal malikil quddus kafa uku, rabbil malaikatu war. Sannan za ka yi bacci ka yi da alwala. Sannan kuma wanda ya tsorata ka kwanta masa da hankali, wanda yake bako ne ka ba shi guri, wanda ba shi da guri, sannan ka sa turare a masallaci, sannan kuma wanda ya tafi aikin haji shi kuma in an abin alheri ya zo a tura ma iyalansa. In za ka iya sayan alkur'ani ka raba a masallaci ka yi, sannan ka yaɗa ilimi a kafafen yaɗa labarai, sannan in za ka iya darasi da muhadara ka yi, ka je sallar idi, ka kuma sa tufafi masu kyau, sannan kuma duk waɗannan su ne aikin arki 162 wanda aka ce wato za ka yi. Ko za ka iya kafan muhadara daga wani kafe ka je ka sa ta a wani guri, ko kuma za ka iya wato ƙirƙirar wani program da za ka iya yaɗa karatu da shi, ko kuma za ka ɗauka ilimi daga wani guri ka kai shi wani guri, ko kuma wato za ka kare matsayin addinin musulunci, ko za ka saurari karatun alkur'ani, ko kuma za ka yi wani abu da zai ziga mutane su tashi aikin alheri, ko kuma za ka tausaya ma yara in kana da su, ko kuma za ka tunatar da wani ya je aikata aikin alheri, ko kuma za ka zabar a basa kiyaye amana da ba da ita, ko kuma za ka wato taimaka mara lafiya ya sai magani, ko kuma ko da dabbobi ne za ka yi musu alheri. Wannan shine 173 wanda malami ke ga to wani ne baka iya ba a nan. Duk abin da kake jin ba za komai kasala ka akwai abin da za ka iya. So da haka shi yasa ya ce bari ya buɗe ƙofar ta zama da yawa. Za mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne? Lafiya. Wane ne kai muke magana da kai?
Abdul ne, ina kiran ka daga nan Algeria.
Abdul Jalal ko?
Eh.
To daga ina Algeria?
Daga nan Algeria.
To muna jin ka, Abdul Jalal.
Yawa malami, tambaya ce da ni.
To ya gurguje, lokacin mu yayi nisa.
To ya ba da tambaya ta ita ce, na ji wani malami ya ce ba a sai da ƙasa misali a matsayin jari. To misali ma da mu da muke yin ƙasashen nan muna siyan ƙasa mu ajiye, mu dawo mu siyar mai jari.
To ai ta kasuwanci ne wannan, gidanka ne ba a so ka siyar gidanka.
Gidanka da kake ciki, inda kake zaune da iyalanka ne ba a so ka siyar, amma baka gana ta kasuwanci ba, ana ta gina estate ana siyarwa, ana ta sayar da filaye, ana ta sayar da rumfuna. Ai sana'a ce, business ne mai kyau. Wani ma estate yake siyar. In sana'a ka ce sai da gidaje ko ba da gidajen haya, ai kaga baka ciki. Amma wani yana sana'a sai da mai, kuma sai ya ce wa matarsa, gidan da muka yayi girma, bari mu siyan mu rage tsawo, mu sai ƙarami, mu koma cikin ƙaramin mu jari da babban. Shi aka hana. To nan za mu tsaya, da fatan abubuwan da muka kawo za su zaburar da mu, su kwaɗaitar da mu, su ƙara mana hamasa da ƙwazo da ƙoƙari wajen ganin mun ci moriyar waɗannan kwanaki guda 10 da muke tunkara, wanda nan da kwana 2 zuwa 3 insha Allah za mu shiga waɗannan kwanaki masu albarka. Saboda sai mu fara shiri tun yanzu. Allah ta'ala muna roƙonsa ya haɗa mu da duk alherin da ke cikin waɗannan kwanaki, ya tsere mu duk sharrin da ke cikin wannan kwanaki, ya kuma sa alhazanmu da za su je Maka, Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya mata albarka, ya kawo alkhairi, ya kawo lafiya, ya kawo zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da baɗini Allah ya kawo mana da su. Allah ya shiri shugabanninmu, ya shiri malamanmu, ya shiri ɗalibanmu, ya shirye mu, shiri matasanmu, ya shiri matanmu. Allah ya mana albarka, ya shugabanninmu albarka, da matanmu da 'ya'yanmu da malamanmu da talakawanmu. Kowa abin da ya sa gaba na alheri Allah ya bashi. Duk fitintunu Allah ya kawo mana da su, tashin hankali, rigima, zubar da jini, tashin bama-bamai, tashin hankali, musifa, duka Allah ya kawo mana da ita. Allah ya zauna mana da wannan ƙasa tamu lafiya, ya kawo mana fitintunu da na zahiri. Zaɓe da muke fuskanta, Allah zaɓa mana mutane na ƙwarai.